A cikin shirin namu na yau, za ku ji wai da wane lokaci ne ko yanayi zance ya fi daɗi, a daɗe ana yi amma a ji kamar yanzu aka fara.
Saurayina ya zo min da labari mai daɗi, in gan shi yana jin daɗi.
Da yanayin hirar da muke wata ran sai ki ga lokacin da aka irin ɗauka a wuce ma ba a sani ba.
Samari sun nuna takaicinsu ga salon hiran mata masu mm da mm idan an je zance.
In kana da saurin zuciya ma za ka ji kai to me zai sa ma ka ƙara kiranta.
Ya yi tafiyayya tun daga ƙasar Egypt har Kebbi saboda ya hira da sahibarsa 'yar Fulani.
Ya je har garin su yarinyar nan bai iya samu ya ga fuskar ta ba, ballantana mahaifiyarta.
Shin wai al'umma ma sun san addu'an da ake yi yayin buɗe baki? Kasancewar azumin watan Ramadana na ƙara gabatowa.
Ya ƙara samu yana haddace.
Sai dai ka karanta ƙul huwallahu da falaki da nas.
Shi kuwa wani matashi da ake zarginsa da miƙar da ta wuce sa'a ya gurfana a gaban kotu. Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na da kuma kalmomin fada, ku dai kawai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Shin ko kun san inda 'ya'yanku suke da halin da suke ciki? Kulawa da rayuwarsu nauyi ne da ya rataya a wuyan kowa. Kafin mu tsunduma cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice.
Gwamnatin tarayya ta ce daga yanzu jiragen sama ne za su rinka yi wa jiragen ƙasa na Abuja zuwa Kaduna rakiya da zarar ya ci gaba da aiki. Ministan Sufuri Rotimi Amaechi ne ya bayyana hakan a ranar Laraba lokacin da ya kai ziyara jihar Kaduna don ganewa idonsa abin da ya faru bayan harin da 'yan fashi suka kai kan jiragen a ranar Litinin, wanda ya yi sanadiyar kashe mutane da dama. Kwamishinan ruwa na jihar Kano Alhaji Sadiq Aminu Wali ya ajiye mukaminsa na kwamishinan a ranar Alhamis ɗin nan. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Malam Muhammad Garba, biyo bayan karɓar takardar sauka daga mukamin da kwamishinan ya yi. A nan kuma ƙungiyar sintirin bijilante ta jihar Kano ta ce za ta haɗa kai da jami'an tsaron 'yan sandan jihar don ganin an fatattaki ɓata gari da suke addabar mutane a faɗin jihar Kano. Babban kwamandan ƙungiyar Shehu Rabi'u ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da manema labarai, inda ya ce ta haka ne za a samar da ingantaccen tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
Sannan Hassanu, yanzu kuma ga saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya, wanda ku masu sauraro kuka aiko mana da saƙon ra'ayoyinku a kai, wanda ya kalli yadda samari ke ganin 'yan mata a hotunan ta shafukan sada zumunta, su yi zaton yadda suka gansu hakan suke, sai kuma bayan sun haɗu sai su ga ashe ba hakan suke ba, ta bakin Khadija Rabiu Indabawa.
Sakon namu na farko cewa yake, tabɗi jam, mata sai a kiyaye da yaudarar maza da hotuna a Snapchat. Sako daga Fatiman Awwali Maidile. To samari sai a kiyaye da wadda za a dinga kulawa idan baka san fuskarta ta zahiri ba. Daga Salisu S Fulani Dawakin Kudu. To fa samari sai a riƙa lura kar a je a kwaso mai taya-taya a fuska ko ka kasa gane fuskar ta bulu ce ko girin. Daga Habib Dandago. Haba 'yan mata, a ji tsoron Allah, ki ba halitta ki yadda Allah ya baki. Daga Musa Seti Dan Kumi Jigawa. Hoton budurwa dama a online ai matsala ne. Sakon Musa Dogo Sheka daɗin kowa.
An gaida Khadija Maman Mimi. Jigon rahotannin shirin namu na yau kuma zai yi duba ne kan lokaci ko yanayin da samari da 'yan mata suke jin daɗin zance. A daɗe ana yi ba gajiya, murmushi yana bayyana a fuskokinsu har lokaci ya wuce basu ma sani ba. Wani lokacin ma zai zo da zummar gaisawa za a yi, ya tafi, amma sai ya shafe awanni ba tare da ma ya sani ba, sai dai daga baya ka ji yana wai la, kin ga har ƙarfe kaza fa, ashe dare yayi haka, bari na tashi sai da safe. To wani saurayi dai ya bayyana mana cewa shi fa zancen Juma'a ne yake saka shi wannan yanayi. Da yammaci idan an sauko daga masallaci, ya ga budurwarsa ta sha kwalliya ta fesa turare, sannan ta dafa masa taliya da wake da miya. To sai ya wuce mangariba bai ma sani ba.
Ni kin ga gaskiya tsari na shine ban zuwa taɗi gurin budurwa na sai ranar Juma'a. Kuma ran Juma'a mostly immediately an sako Juma'an nan na yi wanka na fesa turare da duma na zan tafi taɗi gurin ta, ita ma ta shirya ta girka min ƙila taliya, ta sana son taliya da wake da miya ko shinkafa ko na makamantansu. Wani zubin ina zuwa ne kawai ana yin la'asar in taho, amma idan hira ce daɗi sai in tsaya har sai an kusa magrib irin 6 sai in hau mashin in taho gida in ta nishaɗi.
To shi wannan da alama har da ciki a gyaran zancen nasa, ko da dai su kuma wasu nasu ba hakan take ba.
Ni lokacin da na fi jin daɗi idan na je zance a fito a kan lokaci, zan ba ta labarin da za mu manta ma da me ake yi har sai lokacin da muke kaiwa muna fira ya wuce bata sani ba. Amma idan na je ta ɗan ɓata min lokaci, wani lokacin ma idan ta mun magana gaskiya zan ɗan irin share ta haka in dai nuna mata haka ban ji daɗi ba kawai.
A kowane yanayi na je na samu budurwa, normally dama in zan je za ga tana murna tana jira na. Da na je za ga ta fito, mostly ina zuwa goshin mangariba ne. In na je za ga muna hirar mu awa 1 ne ko awa 2. To insha Allah in na ce zan dawo irin around immediately after isha. To in nayi isha a can zaki ga in muka ƙara fitowa kuma a hankali a hankali sai ga har 9:30. Sai muna zaune ga ce kai baby tara ta yi kaza da kaza kuma ga ka zo ka tafi gida.
Su ma 'yan matan ba a bar su a baya ba, domin sun bayyana mana irin yanayin da yake sakawa tasu hirar ta yi musu daɗi. A daɗe ana hira ana murmusawa, ba a san lokaci ma yayi ba.
Gaskiya ni dai a ra'ayina na fi son saurayina ya zo min da labari mai daɗi, in gan shi yana jin daɗi yana cikin annashuwa, za mu ta fira har in manta da cewa dare yayi.
Ni yanayin daɗewar hira ta in muna yi ya danganta da ranar hirar da ya zo muke yi, ranar ko ya zo da fara'a haka, wata ran sai ki ga lokacin da aka irin ɗauka ko ya saba tafiya sai ki ga ya wuce ma ba a sani ba.
To kowa dai daman da abin da yake burge shi, yake kuma ɗaukar hankalinsa. Kuma dama dai idan hira tana yi wa kowa daɗi, ba za a so kewarta ba. To amma fa a ɓangare guda, samari sun yi ƙorafi kan irin hirar mm da mm da wasu ‘yan mata suke musu. Sun ce su za su dage su yi ta kalamai da zantuka masu daɗi, amma sai dai ka ji ta bi ka da mm. Wani abun ma tambaya ce, ana buƙatar amsa daga gare ta, amma babu ko kuma ta ce duk yadda akai, inda wasu ke cewa fa kora da hali ne kawai.
Ni in kina min gaskiya zan ji kaman ba wani suna kike ba ko kuma na miki wani abu yana sa ni in ji kawai I'm not wanted. Zan tambaye ki a wannan lokacin in naga kin fara min me yake faruwa, in naga still ya ci gaba gaskiya zan tafi in baki.
Yanzu misali duk wanda zai ce zai soyayya da yarinyar Fulani, mo especially mai ƙananan shekaru, ai ba ma zai ji ba, zai iya yi ta magana ta shiru can kare ta ce me kace ko ko amma dai haushin sai ya fi hirin daɗi, kuma tabbas za ka yi ta kunsa. In kana da sauran zuciya ma za ka ji kai to me zai sa ma ka ƙara kiranta da cin rai gaskiya.
To kun ji sun ce wai yawanci Fulani ne masu hakan saboda suna da kunya sosai, amma sai a yi ƙoƙarin dainawa tunda dai gashi an fara ƙorafi, kada a gudu a barki tunda dai baki iya magana ba. Shi ya sa ma wani saurayi ya bayyana mana yadda ta karke tsakanin abokinsa da budurwarsa ‘yar Fulani da ya ɗauko ƙafa daga Egypt har Najeriya, sannan ya ƙarasa zuwa Kebbi domin ya ganta, an daɗe ba a haɗu ba, amma kuma haka ya je yana ɗokin ganinta, ya je har gida ya zauna, ga ta ita ma ta fito, amma fa fuska a rufe. Haka yayi ya gama zama aka yi hira a haka, ya tafi, washe gari ya koma da tunanin zai ganta, amma abin sammakal, fuska a rufe har ya tafi, haka abokinsa ya bayyana mana.
Abokina musamman ya taso tun daga ƙasan Egypt. Babban abin da ya dawo da shi Najeriya shine ya je ya ga yarinyar nan. Duk zumuɗin shi ɗaukin shi da ya gama ya zo Zaria, ya shigo Najeriya, suna waya suna chat, musamman ya tashi ya kashe kuɗi tun daga Zaria har Kebbi State. Ya je har garin su yarinyar nan. Wani ya raka shi. Ne muke ma da Allah bai iya samu ya ga fuskar ta ba. Ballan tana mahaifiyarta. Daga baki wasu gaisa da mahaifiyarta. Ita ko bai ga fuskar ta ba. Ya dawo ya kwana gurin abokin shi ya ƙara komawa. Bai ga fuskar ta ya zuciya. Da ya dawo Zaria yake gaya mana ce wallahi za ta ma abin da ya fi wannan. Kawai su haka suke, haƙuri za ka yi bayan ba ta san ka wani. Kunya ce kan haka aka ɗabi'a su.
To fa wata sabuwa ga masu irin wannan budurwar, wai hakan take kuma haka ake yin zancen ko kuwa wannan ta daban ce. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na yau, wanda muke jiran ra'ayoyinku ku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995 muna sauraron ku. Yanzu kuma sai rahoto kan yadda al'umma suke ta shirye-shiryen siyan kayan sallah, musamman masu iyali, a wani salo mai kama da tanadi, tare da Khadija Abdullahi Abdulaziz.
A duk lokacin da aka ce azumin watan Ramadana ya karatu, ba iya kayan masarufi ne kaɗai suke hauhawa ba, har da suturu, wato kayan sawa. Saboda kusancin azumi da sallah, lamarin da kan sa magidanta masu iyali ƙoƙarin tanadi da wuri.
Alhamdulillah, cikin yadda Allah mun sassaya.
Ya ka ji kayan da yanzu da da?
Kaya dai kam gaskiya bana sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farashi ya ninninka.
A halin yanzu dai magana ta gaskiya ban sai kayan sallah ba saboda sha'ani na matsin tattalin arziki da ake ciki, kuma mu.
Mu 'yan albashi ne, dama yawanci jira muke yin an ɗan yi albashin a ɗan samu a ɗan saya, a bada wani ɗan ɓangare, wani ɓangaren kuma a samu a ɗan cika a sannu a hankali.
To sai dai a zantawar mu da wasu daga cikin 'yan kasuwar Kwari sun bayyana cewar tsadar sutura na da nasaba da yadda suke siyan diloli a wannan lokaci.
Daga wata ɗaya da ya wuce zuwa yanzu, gaskiya ne an ƙara farashin kaya a kasuwa.
Me yake janyo ƙarin farashi?
Daga wata 3 zuwa yanzu, a yanda ake ba da dala, musamman daga farashin gwamnati ko 'yan kasuwa.
An ƙara farashi ya hau sama da yacce ake siyan kayan, kuma kullum abubuwan ƙara hawa suke, kuma kayan ma yanzu babu yiwuwar sun ce a dakace su sai nan da bayan sallah ake ganin kayan za su.
To sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi ya kuma hora abin da za a siya. Khadija Abdullahi Abdulaziz, Baba Suda.
An gaida DJ. A nan kuma babbar kotun shari'ar Musulunci mai zamanta a Ƙofar Kudu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola, ta sanya ranar 12 ga watan 5 don ci gaba da sauraron shari'ar nan wanda gwamnatin jiha ta gurfanar da Abdul Nasiru Kabara bisa zargin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zargin da malamin ya musanta. A zaman kotun na yau, Abdul Jabbar ya kammala kare kansa ya kuma gabatar da littattafai guda 27 a matsayin shaidar nuni. An kuma yi musayar yawu tsakanin lauyoyin dangane da wasu karatuttuka da Abdul Jabbar ɗin ya naɗa ya kuma gabatar a gaban kotun don ya nuna wa kotun cewar dukkanin zarge-zargen da ake masa an yanke karatunsa. Kotun za ta bayyana matsayarta a kai, za ta karɓi karatun ko akasin haka. A ƙarshe kotun ta ƙi amincewa da roƙon lauyan kariya wanda ya roƙi kotun da ta bayar da belin malamin. Jakadanmu Yusuf Nadabo Ismail ya zanta da lauyan gwamnatin Farfesa Mamman Lawan Yusuf SAN wanda ya ƙarin haske kamar haka.
A yau ya gama ba da shaida. Abin da ya rage shine mu masu gabatar da ƙara mu yi masa tambayoyi akan abubuwan da ya faɗa a gaban kotu. To a wannan ne muka ce za mu yi tambayoyin nan, amma a yau ba mu shirya ba, a ɗaga mana zuwa bayan sallah. To an ba mu zuwa 12 ga watan 5, in Allah ya kai mu za mu zo mu yi wannan tambayoyin.
Shi ma lauyan kariya ya yi martani.
Beli ka san haƙƙi ne na wanda ake tuhuma da aikata laifi, yana da haƙƙi ya ce yana son beli, kuma kotu tana iya bayarwa. Dama kotu tana da ko dai ta ce ta ba da wannan beli ko kuma ta ce ta jinkirta. Kotu bata ce ta hana beli ba, ta ce ta jinkirta batun beli.
Allah ya kyauta. Shi kuwa wani matashi zarginsa ake yi da yin miƙa har ta wuce tsayinsa wajen dama wata matashiya salalantsiya, lamarin da ya jawo masa gurfana a kotu. Don jin ci gaban labarin ga jakada Abubakar Sabo.
Matashin Musa Haruna mazaunin Yalwan Faki da ke karamar hukumar Kiru an zargi cewa ya yi amfani da daɗin bakinsa wajen kunsawa wata matashiya Zainab Ibrahim juna biyu. Lamarin da ya sa aka gurfanar da shi a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke kafin mai yaƙi a Kirin ƙarƙashin mai shari'a Sani Salu. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotu wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Sajan Aminu Kofar Wambai, ya karanta masa kunshin tuhumar da ake masa, take ya amsa. A nan ne kotun ta yi umarnin da dukkan su biyan a tsare su a gidan ajiya da gyaran hali kafin ranar da za a dawo a ɗora. Daga kotun majalisari kuwa, wadda ita ma take zamanta a garin na kafin mai yaƙi, wani direban mota ne mai suna Awwal Rabilu ɗan unguwar Ɗorayi ya gurfana da tuhumar samar da mummunan rauni. Kunshin tuhumar dai ya nuna cewa direban Rabilu ya yi aron hannu bayan ya ɗauko fasinjoji daga sabon titin Madobi zuwa kwanan ɗan gora, har kuma ya kaɗe wasu mutane guda uku waɗanda suke kan babur. Kuma da yake tsotsayin ya ratsa dukkaninsu sai da suka samu karaya kowanne bibi a jikinsa. Tun kuma kafin a ci Talata da Laraba a kan batun aka sanya shi a hannun beli da zummar zai je ya nemo kuɗin da za a yi musu magani. Amma fa a nan ne ake zargin ya a riƙa fakkare ya kuma arci, ba a kama shi ba har sai da aka kwashe kusan watanni 5. Hakan ce ta sa shi ma ya gurfana a gaban kotu. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun Ibrahim Tanko ya karanta masa ƙunshin tumar, take ya amsa. A nan ne kotun ta umarni da tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali har sai ranar 18 ga wannan wata da muke ciki a dawo da shi domin ci gaba. Dukkansu an danka su a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali Zakariya Abdullahi Kurawa dan kai su sabon matsugunnin da kotun ta musu a gidan ajiya da gyaran halin. Allah kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaida dattijan arziki. To a nan kuma da yake al'umma suna ta shirye-shiryen shiga azumi, sai jakada Jabir Sadi Bello Ya haɗa mana rahoto akan shirin da su kuma masu lalurar ulcer suke yi.
Duba da cewar muna dab da shiga azumin watan Ramadana, al'ummar musulmai kama da maza da mata suna ta yi wa kansu tanadin shiga Ramadana, kuma ciki har da masu larura musamman ulsa, wanda ke da alaka ta kai tsaye da yanayin azumi. Duba da hakan ne ya sa muka yi ta bakin waɗanda cutar ke damu, inda suke cewa.
Ni gaskiya cutata ta ulsa na tanadar mata magunguna kamar magani dai wanda zan dinga yi ina sha in an sha ruwa ko kuma kafin sahur.
Ina da cutar ulsa, amma ni ulsa ta ba irin wadda take wahalarwa bace sosai. Mun ba ta hana na azumi, in banda ni kishirwa ba abin da yake damuna.
In ta tasan min ina ɗaukar lokaci mai tsayi gaskiya ban samu nutsuwa ba. Yanzu da watan azumi ya gabato, tabbas na nemi magunguna.
Mun kuma ji daga wani jami'in lafiya Najib Bello, wanda ya yi mana bayanin yadda cutar take da alaƙa da azumi.
Ciwon alsa ko kuma a ce ciwon gyamban ciki a Hausance wani rashin lafiya ce wadda take shafar tun daga ɓangaren abin da za a ce makogwaro zuwa can cikin tumbi, ƙaramin hanji, babban hanji har zuwa dubura. Duk inda a wannan ɓangaren ya samu rauni ko tsoka wajen ta bayyana, to ana iya ce mai ulcer. Dama ga shi ka manta can misali irin mutanen da ba sa yin sahur ce ni ba zan yi sahur ba, ko kuma a ya zo bayan ya je ya kai azumin kuma ya ja tsami yaji mai koyi ci. Wannan yini da ya yi ibada da ya ta azumi, to akwai fa wannan asalin da ya fito a cikin cikinsa, to kuma da aka sha ruwa kuma sai ka ƙara ɗauko tsami yaji ka zuba, ai kaga dole za a yi samun matsala, dole ulcer ka tashi kafin azumin ɗaya na biyu sai ga mutum ba zai azumi ba.
Malam Baffa Musa Baƙin Ruwa malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya bayyana mana hukuncin azumin ga masu lalurar ulsa ta wayar tarho.
Azumin wata Ramadan wata ne mai alfarma. Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya ga mana hikimar yin sa shine samun tsoron Allah. Akwai wasu bayi da wanda tabaraka wa ta'ala ya musu rangwame za su iya sha tsari wanda yake mara lafiya, wanda yake matashi. Rashin lafiyar da za a warke ya rama wannan azumin.
To mu a nan muna cewa Allah ya ƙara mana lafiya ya kuma ba mu albarkacin wannan wata mai albarka. Jabir Sadi Bello, Baba Suda.
An gaida Jabiru. Yanzu kuma za mu je ga jakadiyarmu Aisha Ibrahim Abdul ɗauke da fannin nan namu na
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne na tsanake, duba da karatowar watan azumi. Hakan ya sa muka shiga cikin al'umma, musamman ma matasa, don jin wacce addu'a ake yi idan an sha ruwa.
Alhamdulillahi allazi ahayana ba da ma amatana wa ilaihin nushur.
Sai a sha ruwa?
Eh.
Kowace addu'a ake yi idan an sha ruwa?
Alhamdulillah bani imat khatimas salat.
Ita ce zahaba zama'u wa tallatul uruqu wa sabatul ajru insha Allah.
Wace addu'a ake idan an sha ruwa?
A ya ƙara samu yana haddace.
Gaya mini.
Uzu bi kalmatin dammat.
Kana shan ruwa za ma ka ji daɗi, zaka ci mun gode wa Allah. Sai dai ka karanta qul huwallahu da falaki da nas.
Malam Anas Madabo, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin haske kan addu'ar da ake yi idan an sha ruwa, da ma mahimmancinta a mahangar addinin Musulunci.
An sha ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kace zahaba zam'u wa tallatil uruqu wa thabata al ajru insha Allah. Ana zahaba zam'u, ruwa ta tafi, jijiyoyi sun jika, kuma lada ya tabbata in Allah ya so. Tana da matukar muhimmanci. Na farko kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin azumin ka ya samu cikakken lada. Na biyu kuma Allah zai amsa maka addu'a ka a daidai wannan lokacin. Na uku kuma baka tafi haka sa haka ba. Da haka shedan ba zai baka ba da zuciya. Yana da kyau ya kasance dukkan musulmi sun kula da irin wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi a daidai wannan lokacin.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Sannu Indo. Ga kuma jakada Abubakar Sabo ya ƙara dawowa ɗauke da fannin nan namu na kalmomin da ke keɓance da fada.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar motsawa, ko me kalmar take nufi a wannan karan ma dai. Mun yi taɓin alli da Siraja Mamuda, wanda aka fi sani da Siraja Dogari ɗan mutan Sani mai naki. Gashi kuma da cikakken bayanin ma'anar kalmar.
Wannan kalma yayin da ake tafi, idan har wani dalili ya sa aka tsaya, to in sarki zai tafi za a ce motsawa sannan a lafiya. To da sarki da duk wanda yake tafi, in dai aka ce motsawa, to sarki fa a daga a tafi kenan, shine ake nufin motsawa sannan a lafiya. To tafiya za a yi kenan. Idan an riƙe linzami an tsaya, in an samu sarari za a tafi, to sai a ce motsawa, sai sarki ya sau linzami sai tafiya.
Da yake yanayin tafiyar da ɗan dama, wataƙila ce akwai tafiyar kafa, akwai ta mota, akwai ta doki. A kowace ana faɗa ko akwai wata tafiya ta musamman da ake faɗa, misali a ce ko ta doki a nan ne kawai?
Ta doki ana faɗa, ta tafiyar ƙasa ma ana faɗa, a ce motsawa sannan a lafiya. A guda biyun nan akan faɗi wannan kalma.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaida dattijan arziki. Ga dukkan mai son jin maimaitin shirin Baba Suda zai iya bibiya tashar Dala FM a shafukanta na sada zumunta, YouTube da Facebook, sai kuma website ɗinta duka akan Dala FM Kano. Da haka ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sadakan zazu har ma da Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Muzammil. Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin a koda yaushe. Kuma mai sanya mini idanu a cikin shirin. Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku, ni Zainab Aminu Bako ke cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu.